Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu.
Ga duk masu son fara amfani da sabon tsarin Arewa 24 wanda suka kira application ɗin da Arewa 24 on Demand, inda suke sauke shirye-shiryensu na yanzu. In mutum yana so ya fara biya, bayi da wani wahala, kuma ba aiki bane sosai yadda za a ce mutum ba zai iya ba. Ga few step, irin alam few step da mutum zai bi don yi. Ya kasance dama mutum yana da Mastercard ko kuma yana da katin bankin da zai biya kuɗin da shi, don zai yi da Mastercard da kuma Visa card a duk ƙasar da mutum yake. Ok, dama za ka je Google Play Store, sai ka sauke application ɗin Arewa 24 on Demand. Arewa 24, sai kai searching, sai ka rubuta Arewa 24. Bayan ka daga ka rubuta Arewa 24, wannan na farkon zai nuna maka Arewa 24 on Demand. Shi zaka mutum zai sauka, zai sauke. A nan zai ga install, zai danna install. Bayan ya gama installing, zai ga open a nan. Ni ina da shi a wayan, shi yasa ya nuna min haka. Kawai zan danna bayan mutum ya installing, kamar yadda kake installing WhatsApp da sauran application na waya. Ok, zan danna open. Bayan na danna open, ga abin da ya ce. Wasu zai nuna musu haka page kamar haka. Farkon page ɗin kenan, zai nuna musu kamar haka, Arewa 24 da rubutu haka a nan. Wasu kuma zai iya nuna musu haka, explore, ga farkon inda zai nuna musu. To, idan ya nuna maka haka, nan za ka dawo ƙasa ka danna kan profile ɗin nan na ƙarshe, zai nuna maka nan. Ba zai yiwu ka kalla ba, ko da ya nuna maka nan, in ka danna ba zai yiwu ba, zai yi ba sai ka biya. Ka ga ya dawo da mu page ɗin da. Ok, idan ya nuna haka, sai ka je nan ka danna kan profile. In ya ce maka login, wannan na biyun ba zai yiwu ka shiga ba sai bayan ka riga ka biya kuɗin ka tukunna. In kana da username ɗin, za ka danna login, da email da kai amfani da shi sai ka sa. Yanzu mu da ke bamu da shi, fresh muka sauke application ɗin, zamu danna start free trial, start free trial ɗin nan na farko. Ok, gashi inda suka nuna a home page ɗin, suka nuna cewa na farko 30 day free trial ɗin nan. Ok, sai kuma za ka biya kuɗi dubu kenan riyal 900, ya danganta da garin da mutum yake. Duk ƙasar da mutum yake, zai nuna masa kuɗin da suke amfani da shi. Alal misali, da yanzu a Najeriya muke, zai nuna mana kuɗin a naira. To, ga abin da ya nuna mana mu in riyal. Na farkon nan idan mutum zai yi na shekara, na biyu kuma idan mutum zai yi na wata-wata. Na shekara ga kuɗin nan da suka ce riyal 189, kuɗin Najeriya zai kama a canji 17,000 da abu. Na kwana 30 kuma ga abin da suka ce riyal 19, shine zai kama kamar 2,000 da abu ko 1,000 da ƴan kai. Ok, sai ka zaɓa na yanayin daidai kuɗin da kake so ka yi. Idan kai kana da kuɗi, za ka iya na shekara ɗaya. To, idan za ka yi na mu, bari mu gwada na kwana 30. Ok, to ga inda suka ce mun sa username, ni na riga na sa username ne, amma duk abin da mutum yake so zai iya sawa a wurin. Yanzu ina gogewa, za mu rubuta, za ka iya rubuta duk abin da mutum yake so, kamar suna, ɓangaren suna ko ɓangaren nickname. Ga shi mun rubuta Idon Gari TV. Zai ce ka sa email address, idongaritv@gmail. Za ka iya using Gmail, za ka iya using Yahoo Mail da dai sauransu. Duk da email address da mutum yake da shi zai iya using. Sai ka danna password. Ok, sai bayan ka rubuta, sai ka dawo nan ka danna next. Yawwa, a nan idan za su ce ka yi confirming information da ka rubuta lalle lalle shine abin da kake so. Kamar yanzu mun yi mistake, muna so mu koma baya, za mu iya danna kan nan direct, zai mayar da mu. Idan mun yi mistake a sunan ne ma, za mu danna kan direct haka, zai mayar da mu baya. Maka haka, ka yadda ka riga ka yi clicking ɗinsa, sai ka danna confirm. Bayan ka yi confirming, zai kai ka akan cewa ka biya. Ok, nan zai bamu inda mutum zai sa katinsa. Gashi idan mutum ya sa katinsa, Shikenan. Bayan mutum ya copy, a nan mutum zai sa namban katin shi, inda za ka samu namban katin a jikin katin ka, za ka ga namba manya-manya, a nan za ka kafa. Bayan mun sa namban katin mu, a nan ya detecting cewa da wani kati muke amfani, ko Master ko Visa. Ga inda ya nuna, sai mutum ya je ya duba expiring date na katin. Ga abin da ya bamu. Sai ka je ka kwafi nambobi guda uku na bayan jikin kati a nan. Ga shi nan. Bayan mun yi saving, ga abin da ya nuna mana, sai mu danna subscribe na ƙarshen nan. Zai ce mu danna password ɗin mu, sai mu nemo password ɗin Gmail. Sai mu verify. Ga inda muka biya kuɗin mu, ya ce payment successful. Mun biya, require authentication for purchase. Gashi. Mun danna OK. Ya ce thank you, you are ready to start watching. Sun karɓi biyan mu. Sun karɓi kuɗin da muka biya. Shikenan, bari mu gwada kallon fim mu ga ko zai yi. Wani fim kuke so mu danna? Kundin Kannywood. Mun biya na wata kenan. Gashi nan. Gashi sun mun email ma. Bari in danna ko Kundin Kannywood. Gashi ya buɗe. Zan gwada sa muku Kannywood movies, Juyin Mulki. Yauwa, kuma zan faɗa muku cewa wannan da katin Saudiya ne. Katin su na Mada Mastercard na bankin Ahli, amma kuma gashi yayi. Sai mutum zai iya yi da kowane banki in ya ga zai iya yi. Gashi nan ya buɗe. Ga fim nan, ɗan ƙarami. Ga murya, in ƙara shi.
Da irin damammakin da kake bani. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ok, to a haka bari in karanta muku email da suka tura min bayan mun gama. Ok, ga abin da suka ce: start watching Arewa 24 all access. Saboda mun biya na wata ɗaya kenan. Sharing colors. This is an automated email and we are unable to colors. Gashi nan, shi kenan, sun min murna akan cewa na riga na shiga tsarin kuma na biya, sun karɓa. Don haka zan iya kallo duk lokacin da na ga dama. Start watching.